Ya musulunta, ya imani da shi, yana musulmi, yana mumini, kuma ya mutu yana musulmi, bai ridda ba. Wannan shine tarifin sahabi. Man ra'a annabiy sallallahu alaihi wasallama wa amana bihi wa mata ala islam, wannan shine sahabi. Su kuma sahabbai martabarsu, wato Alkur'ani kamar yadda ya gaya mana martaban Ahlul Baiti, ya gaya mana martaban sahabbai ma wurare da dama. Yana faɗi cikin Suratul Tauba: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabu bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Na farko farko waɗanda suka riga karɓar musulunci daga cikin muhajirai da lansaru da wanda suka biyo bayan su, wanda suka musulunta daga baya kenan, da wanda ma suka biyo bayan su har alkiyama ta tsaya, to wannan Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ya gaya mana yanzu cikin Suratul Fath, ya ce laqad radiyallahu anhum iz bayanaka ta shajara. Allah ya yarda da sahabbai lokacin da suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gindin bishiya. Sannan kuma bayan nan ya gaya mana cikin Suratul Hashi, yana yaban sahabbai: lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansurullahu ulaika humus sadiqun. Muhajirai kenan, talakawan muhajiran nan ya Rasulullahi, waɗanda aka kore su a gidajensu da dukiyarsu, suna neman falalar Allah da yardarsa don su taimaki addinin Allah da manzansa. Waɗannan su ne masu gaskiya. Da kuma lansaru wallazi tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara wala yuzinu hajatan mimma utu. Waɗanda suka rungumi sahabbai, suka ba su masauki, suka rungumi imani, wato suka karɓi imani, suka karɓi sahabbai, suka ba su masauki, suka ɗibi abin da suke da shi suka ba su. Yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son wanda ya jira ya zo wurin su. Lansaru kenan. Wala yajidu fi hajatan mimma utu, ba sa jin buƙata. Ka san wani lokaci wani ya zo yana neman kyauta, sai ka tattara kayan ka bashi, sai daga aka ce kai hanya ban so ne aikin gaggawa ba kuwa, rigar nan fa kamar na yi saurin ba da ta, saboda har yanzu mutane da ragowar kyanta. Ana yi haka ko ba a yi? To shine Alƙur'ani ce su lansaru ba su haka. Wala yajidun fi sirrin hajatan mimma utu, cikin abin da aka ba su in suka ba da ba sa kwaɗin komai ciki. Wa yusruna ala anfusihim, suka ma fifita muhajiri su bashi fiye da abin da suke so. Ta kai ga da muhajiran suka zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane muhajiri ɗaya sai ya masa ɗan uwa balansari. Wannan ɗan uwanka ne cikin dukiyarka da gidajenka da komai. Kowane balansari sai ya kama hannun ɗan uwansa muhajiri da Annabi bai sabon nan, ya je kasa gidajensa kashi biyu, ce ka zaɓi wanda kake so, ni ma in zaɓi ɗaya, sai ka zaɓa ka bar mu ragowa. Ya kasa gonakinsa biyu, ce ka zaɓi ɓangaren da ka fi so ka bar mun wanda baka so. Kai sai ta kai ya je nuna masa matarsa, ce zaɓi matar da ta fi ma kyau a mata na in sake ta idda kaura. Da Allah haka zai yi wurin mutane? Sai sahabban manzon Allah. Ashe kaga ba irin mutane suke ba, ba da suna suka fi mutane ba, a aikace suka gwada. Ran da duk ka nuna wani matanka kace ya zaɓi ɗaya, in ya zaɓa, tunda ka kai ma zaɓo su kai ko, sai da ka gama zaɓo sannan kace shi kuma ya zaɓa akan zaɓen da kai. In ya zaɓa ka saki ta idda ya aura, to ka ɗauko hanya, ba ka zama sahabi ba, ka ɗauko hanya. Ranar zama sahabi ba shi, amma ka ɗauko hanya, ka fara kwaikwayo da ranar da mai iyawa. Ashe ba ma ranar ɗauko hanya ko, sai dai neman gafara kenan. In ba ɗauki hanya ko sai neman gafara. Haka ne? Ga mata na, matan nan ko sai da ka darje ka zaɓa, kaga ba kai kauyanci ka zaɓi wanda ba ka so in ka zo aure. Haka ne ko ba ga wani? Duk wacce ka aura sai inda ka ƙure ƙarfi ne, haka ne? Kuma sannan ka ce shi kuma ya zaɓa cikinsu, ya kuma zaɓan ya saki ya aura. Ba a taɓa ganin kamar ashabu Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan to waɗannan shi yasa Alƙur'ani ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan waɗannan.
Ya gwada bana filana wa ikhwanina. Qur'ani wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika hum, wanda duk aka kiyashi kwaɗayin zuci, wannan shi ya rabauta. Ya ji dai shi dai bai da wani ambition na tara abin duniya, wannan inji Qur'ani shi ne yantaccen da. Amma mutuka akwai bauta na jin cewa dole he na yi hankoro na tara dukiya iri kaza, tara kaza, to bauta tana nan. Wanda za babban rabo ya kukuta daga bauta, wanda ya ji zuciyarsa tana da kana'a. Ya ce waɗanda suka zo bayan su, wala jayan badin suka suna addu'a suna cewa rabbana ighfir lana, Allah ka mana gafara. Dan me koyi da waɗannan zai yi? Kaga yi neman gafara ko? Ikfir lana wa li ikhwanina, da magabatan mu, ƴan uwan mu amma su riga mu, allazina sabaquna bil imani wasabiquna al-awwaluna kenan. Allazina sabaquna bil imani, wanda suka riga mu da imani. Allah wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kar ka sa wani ɗauri, wani kulli a zuci dangane da waɗannan sahabbai a zuciyarmu. Daga duk wanda ji kulli a zuciyar na ashe ba mumini ba ne dangane da su kowaye. Duk yadda ya dawar imani ba muminin ba ne, don ga Qur'ani ya ce muminan kan ca suke Allah kar ka yafe musu. Dan Allah inda an yadda masu mani za a nema musu gafara? A amsa mun tambayan nan. Ina ce ya nuna da suna yin kuskure, haka ne ko ba haka ba ne? Suna yin kuskure mana, haka ne ko ba haka ba ne? Ba shi za ka ce ikfir lana wal ikhwanina ba? Ai an yadda suna iya kuskure, za ka ce a nema musu gafara. Alaiza una bil iman wala taj'al fi qulubina, kar ka sanya zuciyar mu gillan wani kulli lil ladzina amanu, ga waɗannan da suka yi imani. Rabbana, ya Ubangiji, innaka ghafurur rahim. Kaga wannan muminin ƙwarai kam ko ya kanta wani abu dangane da sahabbai, wani mataki zai ɗauka? Ya ce ikfir lana wal ikhwanina sabaquna bil iman, in ji Qur'ani. Kuma la taj'al fi qulubina, da Allah man allazina sabaquna bil iman, wa suka riga mu imani in ba sahabbai ba? Ba su ba ne wanda suka riga kowa kam su ne ko? Wani ya riga wani, wani ya riga wani, amma su suka riga kowa, ba wanda ya riga su. Har gani? To wannan ke na nuna ashe duk wanda ke yana zagin sahabban manzon Allah, yana zagin Sayyida Aisha, yana zagin Sayyidina Abubakar, yana zagin Sayyidina Umar, yana zagin Sayyida Hafsa, yana zagin Abu Hurairah, ba mumini ba ne in ji Alqur'ani. Saboda misali, masu zagin sahabbai 'yan Shi'a suna cewa su a wurinsu, dalilinsu suna kawo hujjoji da dama. Akwai wani babban malamin su wanda ya rubuta, shi ta kai malamin tafsiri na har tafsiri ya rubuta, ana ce sa Dubursi, babban malami ne. A cikin tafsirin da ya zo fassara faɗin Allah cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina kafaru, ya cewa innal ladzina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum huda ash-shaytanu sawwara lahum wa amla lahum. Abinda ya take cewa waɗanda suka ridda suka bar musulunci suka ba da baya bayan shari'a ya bayyana musu, shaiɗan ne ya ƙawata musu riddan nan, kuma shaiɗan ne ya ja su daga hanya madaidaiciya batar da su, ko shaiɗan ne ya shimfiɗa musu hanyar bata suka bi. Da ya fassara aya nan sai ce wannan aya tana magana ne kan waɗanda suka munafukai da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi munafinci, kuma tana magana kan wai in ji sha'uzu billahi wai sahabbai da suka ridda ba Annabi ya rasu, suka yi tawaye manaɗin da Annabi ya yi. Annabi ya naɗa al-Imamu Ali, su kuma suka yi tawaye suka yadda da wannan naɗi, suka gabatar da Abubakar, bayan nan sai Umaru. Kuma shaida akan wannan in ji shi hadisi a cikin littafan Sunni ɗin ma, in ji shi ba wai na Shi'a ba, na Sunni. Hadisin Muslim ya rawaita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama waɗansu mutane za su zo za su dumfaro wuri na wajen Alkausara don su sha ruwa Alkausara, sai a dakatar da su. Sai in ce dan me aka dakatar da su? Mutane na ne, mutane na ne. Sai a ce a innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, baka san me suka fara bayan ka bar duniya ba. Innahum ma zalu yarji'una alqahqara aw kama qala, ba su gushe ba tun da ka tafi suna ja da baya, suna ja da baya suka bata bayan ka bar duniya. Kuma Annabi ya ce to wannan wai hujja ne cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu waɗannan a kansu ne wannan aya da wannan hadisi take aiki in ji su.
Cewa an tauye Sayyida Fadima haƙƙinta, in ji su, na gado, na Fadak da na Khaibara gona, da kuma Sayyidina Ali haƙƙinsa na khilafa. To, maganganu da dama ta yi in ka zo muhawara da ɗan Shi'a, ka ja masa aya ya ce wannan, ka fassara su ce fahimtan ka kenan. Ka ja masa hadisi Bukhari ko Muslim ko ce shi bai da waɗannan ma aslan, sa littafan su wanda suka rawaito da Ahlul Baiti. Kaga ya wataƙila za ka rasa ta ina za ka fito masa. To amma daɗinta a musulunci akwai abin da dukkanmu muka haɗu a kai. Ana gane wannan? Akwai abin da mu da su duka mun yadda abin da ya faru. Misali, Alƙur'ani ya gaya mana, kuma dukkanmu mun ji da mu da su, ai ba ma shakkan Ƙur'ani ko ya gaya mana ya yi alkawari ma dukkan annabawa, ba namu annabin shi kaɗai ba, dukkan manzanni ya musu alkawari sai ya halaka maƙiyansu a gabansu, ya kunyata maƙiya, ya ɗaukaka, sai dai su su ga bayan maƙiya, ba dai maƙiya su ga bayansu. Wannan cikin Suratul Ibrahim Allah ya gaya mana, bayan ya kawo jami'in annabawa duka, ya ce qalat rusuluhum afillahi shak faɗi sawati, da ya je kashe ce mene? Fa'auha ilaihim rabbuhum lanulikanna zalimin. Haka ne? Wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi wasafta wa khaba kullu jabbarin anid mawla janu wa yusqa min sadid, har zuwa ƙarshe. Haka ne? Allah ya yi wa dukkan manzanni wayi na muku alƙawari, wallahi na rantse da zati na, lamul qasami la wallahi nulikanna, ga nunu tawkid al mushaddada, karfafawa, ga rantsuwa, ga nuni na karfafawa, za mu halakar da azzalumai kafiran da suka muku, kuma za mu gadar muku da ƙasarsu. A namu annabin ya ware shi suratul Ahzab, ya ce shi da sahabbai mene? Wa aurasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tadauha. Ko nan kawo ka taka ka zama ƙasar musulmi ka taka, to tana cikin mene? Ardan lam tadauha. Ko nan Tudun Wada nan yana cikin inda Alqur'ani ya ce ardan lam tadauha. Allah ya aurasakum ardahum, ya gadar muku da kasan kafirai, wa amwalan da dukiyarsu, wa ardan da wata kasan da ba kuma taka ba, ko ba za ku taka ba, ba ku taka ta ba, amma Allah ya gadar muku nan gaba. Kaga nan wuri ai musulunci ya ci nan wurin, tunan mu musulmi ne a nan wurin. Kaga ta shiga cikin ardan lam tadauha, wanda ba ku taka ba. Ko sahabi ya taba taka nan? Bai taba ba. Sannan yaya za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce sai dai ga bayan makiya ba su ga bayansa ba, ina hikima Allah ya bar Abubakar da Umar suna makiya annabi, suna tare da annabi har su ga bayansa, har su ƙwace khilafa, kuma ba wani annabi da za ka kawo ya gyara wannan barna? Allah zai bar haka? Sai dai shi ya ga bayansu. Ina hikiman kashe Abu Jahl to a Badar, in dai Abubakar da Umar makiya ne ba a kashe su ba? Kamar an zalunci waɗancan kenan ko? Ga wasu makiyan a gida sun fi su haɗari, ba a kashe ba, an kashe waɗannan. Hankali zai kama wannan? Akwai hikima cikin kashe Abu Jahl ga wanda suka fi shi muni? A'udhu billahi. Zai yi? Ba zai yi ba. Mu lissafa wannan a hankali, mu lissafa a karatu, ba zai karɓa ba, zai yi ba, zai bi ba. Sannan yana iya ce maka, hab, kana magana Abu Jahl, wannan arna ne na gaba da gaba, wannan ko ai munafukai ne. Shi ko munafiki ai da shi ake sallah ake kuma. Sai mu ce to naji, munafukan ma sarkin su Abdullahi dan Ubay dan Salul bai ga bayan manzon Allah ba, annabi ne ga bayan sa. An ya ko ba yi ba? Shekara ta 9 ya mutu, annabi ne ya ga bayansa, ba shi ya ga bayan manzon Allah. Amma shiga shekara ta 10 annabi, Qur'ani ya gaya mana mutu Abdullahi dan Ubay cikin suratul Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Abdullahi dan Ubay ne ya mutu a lokacin. Haka ne ko ba haka bane? Sannan saboda wata rana irin wannan kuma a ce tsakanin annabin gaskiya da khalifan gaskiya shekara 25 muna hannun makiya musulunci suke jagorantar dukkan daular musulunci, Allah ya bar haka. Dan tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da hawan al-Imam Ali shekara 25 ne.
Daidai. To dan Allah, a ce tsakanin annabin gaskiya da halifan gaskiya an zama shekara 25, wasu makiya suka riƙe addini, su suka tara mana Qur'ani da muka haddace ma yau. Ina ingancin saƙon? Akwai? Ina ingancin Qur'ani da muka haddace? Zai yi? Sannan a wata rana irin wannan muna kallon zaga gari na maulidi a rumfan irin zaman rumfa da ake na zaga gari na maulidi din, yaran makaranta suna wuce. Ashe rumfan nan akwai yan shi'a ciki. Ina zaune kusa da wani, daga baya da na fahimci shine sai nake cewa, dan uwa, ina baka shawara, son iyalan manzon Allah wallahi ba wai mustahabbi ko bai ba, wajibi ne, dole duk musulmi so ƴaƴan manzon Allah. Ahlul Baiti son su wajibi ne, ba wadan shi akwai ba, dole duk musulmi su kuma dole ne. Amma kin sahabbai mummuna haɗari. Ya kamata ka dawo daga irin wannan tunani. Sai dube ne murmushi, sai ta alaga ta wala, ai wallahi maganan kan nan hatta tuna mun da wata muhawara da aka yi a Iran tsakanin wani malamin sunna da wani malamin shi'a. Amma na ai kasan can ma suna da malaman sunna, amma dai ba su da yawa. Na ce to me ya faru? Ya ce wai an je saukan makaranta sai na ɗalibai, sai malamin sunnan ya tambayi malamin sunnan ya tambayi malamin shi'a, ya ce malam kashe haka an kashe ni. A malamin sunnan sai tambayi malamin shi'a, ya ce sa alaga wata malam, me ya ra'ayinka kan sai na Abubakar? Sai malamin shi'a, wannan can ɗan shi'an ke ban labari ba, cewa wai malamin sa da malamin shi'a sun haɗu a Iran wajen saukan karatun yara, an yi gayyan saukan karatu. Sai malamin suna ce malamin shi'a, malam, ina son in san me matsayinka dangane sai na Abubakar. Sai ce a malam, wannan abun ba shi ya haɗa mu a nan wurin ba. A wannan abun ba shi ya haɗa mu a nan wurin ba. Abin da ya haɗa mu shine saukan karatu. Sai malamin shi an yi ce masa, alaga ta malam, don Allah kar mu shiga abin da ba shi ya haɗa mu a nan ba, tunda mun zo saukan karatun yara ne, mu yi saukan karatu mu tashi. Sai malamin sunna ya ce a ni dai ina so sai ka ga me ra'ayinka kan Abubakar. Ya matsa, dan shi an ke ban labari, da ya matsa ya matsa, sai malamin shi ya ce to tunda ka matsa bari in gama ni ra'ayina ka Abubakar wani babban bawan Allah ne, wato zai margatse ne, wani babban bawan Allah ne wanda Allah ya bashi ilimi da hangen nesa da kishi fiye ma da na mai gidansa. A'udhu billahi, yana nufin wa'annan. Yace dalili kuma ɗaya ne a wurina, shine mai gidansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo tafiya bai naɗa mana kowa ba, sai sahabbai suka taru suka naɗa mana Abubakar. Amma Abubakar saboda hangen nesa da hangen haɗarin barin al'umma ba shugaba da kuma kishin barin su ba shugabanci, bai tafi ba sai da ya naɗa mana Umaru ɗan Khattab. Ka gana ai yafi mai gidansa hangen nesa, ya yi mai gidansa zurfin tunani, ya yi mai gidansa kishin al'umma. Ka gana ai muƙabala ta ƙare ko, tunda sai da ya sunnanci sannan ya daka sunan wuka. Haka ne ya yadda ta ai Abubakar shugaba ne mai hangen nesa, naɗinsa ma ya yi, duk da sahabbai suka ɗashi ba annabi ba, amma kuma mai koyi irin na mai gidansa ya tafi bai naɗa kowa ba shi ba, sai naɗa Umaru shi kuma, saboda abin mai gidan kishi da hangen nesa.
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Sai na ce ne murmushi, na ce masa ayya, malamin shi'an Iran, malamin sunan Iran ya samu ba ni ba, ni dai ba malamin ba ne, amma da ni ya samu zan ba shi amsa. Sai in ce masa ni kuma wallahi wannan hangen nesa da ilimi da kishi na Abubakar ba shi ya ban mamaki kamar na al'imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu ba. Saboda don ni ma in zan ba shi amsa, tunda sai da sunan ce ko ba zan iya ba shi amsa, ni ma sai na shi an ce kenan, haka ne. Sai na ce kenan nasa bai ban mamaki kamar na alimamu Ali ba, saboda alimamu Ali fa an taso hajjin ban kwana ne, an zo Gadir Hum, mutum 100,000 alhazai tsakanin maza da mata wanda suka haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo Gadir Hum, annabi ya jabir ke dace kowa ya tsaya, waɗansu sun yi gaba, annabi ya ce su dawo, na baya ce a jira su ƙarasu. Ya ɗaga hannun al'imamu Ali ci wannan taron alhazai, ya ce jama'a, alastu aula bil muminina min anfusihim? Ashe ba ni ne alqur'ani ya ce annabiyu aula bil muminina min anfusihim ba? Suka ce bala ya rasulullah. Yace to man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, Allahumma wali man wala wa adi man ada wa ansur man nasara wa khsur man kasara wa li kulli mu'minin bani. Ashe ba ni na fi dukkan mumine cancantar rayukansu ba? Sai suka ce ƙwarai ya rasulullahi, kai ne. Sai ce to duk wanda zai ce ni mai gidansa ne, Ali mai gidansa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, ka taimaki wanda ya toza ka tozartar da shi. Na ce kuma a nan bai gushe ba sai da ya naɗa limamai 11 bayansa. Ya ce bayansa sai alimamul Hassan ɗansa, bayan sai alimamul Husaini ƙanin Hassan, bayan sai Ali Zainul Abidina ɗan Husaini, bayan sai Muhammadu Bakir, sai Ja'far Sadiq, sai Musa Kazim, sai Aliyu Rida, sai alimamul Jawad, sai Aliyu Hadi, sai Hassan al-Askari, sai Muhammad ibn al-Hassan al-Mahdi. Limamai 12 a taron annabi ya lissafa ce a jeran haka za su. Al'umma tana nan tana murna, annabi ya naɗa mata, ya mata naɗi hankali kwanci. Muna jira sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bayan kwana 80 da wannan abu. Sai kawai aka ce waɗansu sun naɗa wani cikin sahabbai. Muna jira mu ga matakin da Aliyu zai ɗauka. Sai ce ba komai, zaman lafiya ya fi komai. Da yaƙe su ce a bari kawai su ci gaba, ba komai. Limami na farko ba akwai 11 na jira a bayansa. Na farko ma sai ce ba komai, a bari kawai su ci gaba. Haka aka yi ko ba ka ba? Ya yaƙi Abubakar? A'a, a tambaye su su ma'ana su rekod ɗin, ya yaƙi sai na Abubakar? Bai yaƙe shi ba. Idan ko bai yaƙe shi ba, ma'ana an zauna a Madina ba tare da ya yaƙi Abubakar da Umaru ba radiyallahu ta'ala anhu. Har Abubakar shekara 3 a 2 da wata 3 cikin watan Jumada Sani ya rasu, a Jumada Sani ko a Jumadal Ula, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula ya rasu radiyallahu ta'ala anhu. To da ya rasu sai kan ya rasu ya naɗa Umaru. Muna jira nan ma wasiyin da annabi ya naɗa ya tashi ya kalubalanci Umaru, sai ya haƙura. Gafa naɗi ne annabi ya yi, amma bai tashi ya yaƙi kan naɗin ba, sai ya haƙura, ya ga haƙuri ya fi radiyallahu ta'ala anhu. Umaru shekara 10 da wata 3 da kwana 13 ya yi shahada. Bayan naka na Usmanu duk yana gani. Usmanu ya shekara 11 da wata 11 da kwana 24, yan tawaye suka kashe shi. Sai jama'an Madina suka ce wallahi yau kan babu kamar Ali. Suka masa mubaya, muhajirai da lansaru duka. Da suka ga masa mubaya, sai waɗansu daga ba suka ce ba su yadda ba, muna jira ya maimaita irin wancan haƙurin da ya bayan rasuwan manzon Allah. Sai muka ganin kan ya ɗauki takobi ya ce wallahi zan yaƙi duk wanda ya mun tawaye, zan haɗa kai da duk wanda ya mun baya in yaƙi duk wanda ya mun tawaye, kowane ne. Aka je yaƙin Jamal ko ba yi ba? Aka je yaƙin Siffin ko ba je ba? Aka je Nahrawan, an yi wannan ko ba yi ba? Duk da 'yan tawaye aka yi waɗannan, haka ne wanda ba su yadda da mu bayansa ba. Can fa da farko kar ku manta annabi ne yayi naɗi Amma da suka ce ba su yadda ba, sai ce a zauna lafiya, ba komai, a bari. Nassi ne ko ba nassi bane? Naɗin annabi nassi ne ko ijtihadi? Nassi ne ko ijtihadi? Nassi ne, dole a bi nassin ko? Amma bai tashi ya yaƙi ba, ya ce a bari a zauna lafiya. Nan ko mutanen gari ne wanda ba masumai ba, can annabi ne masu, amma da suka ce ba su yadda ba, sai ce a ba komai, a zauna lafiya, a bar musu. Yanzu kuma jama'an gari ne da ba masumai ba, suna iya kuskure, suka ce babu kamansa, sai wani suka ce ba su yadda ba, amma sai ce wallahi zan yaƙi wanda ba su yadda ba sai sun dawo. Da Allah sun yi Aliyu adalci a nan? An gane maganar nan kuwa? Sun masa adalci? Can naɗin annabi ne, haka ne suka ce ko? Ka ganin mafita, dole ka yadda annabi bai naɗa Aliyu ba, dan da ya naɗa shi, da yadda ya yaƙi su Mu'awiya, ya yaƙi su wannan, da zai yaƙi Abubakar da Umaru. Haka ne ko ba haka ba? A'a, nan jama'an gari na wasu ka naɗa shi fa, wani suka ce ba su yadda ba, kuma aka yaƙi, ya yaƙe su. Ina ga kuma nan annabi ne ya naɗa shi, ba jama'an gari ba, annabin da bai kuskure ya naɗa shi, da nassi ko ba da nassi ba? Wai nassi ya kamata a yi yaƙi wajen kare nassi ko a yi yaƙi wajen kare